Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Wai Hajiya, ya magana Salma kuwa?
To, Fati, lamarin Salma sai dai addu'a. Wallahi yanzu ma kin ga sallah na idan nake zaune nake jan carbi. Wallahi ba motsi, in na ji motsin ƙyaure in haka in leƙa.
Ai dole.
Ba motsin Salma.
To kuma an binkita ko ina ba a wannan ba? Ba a same ta ba.
Duk gidan 'yan uwa da abokan arziki. Wallahi Fatima, duk an jajje, ba inda aka sami yarinyar nan.
To kin ga ko hakan yana da nasaba da Usman? Tunda an duba ko ina ba a same ta ba. Dole a bincike shi.
Kai. Wannan yaro Fatima ba ƙaramar cuta ta yi ba, ya cutar da ni. Ya cutar da ni.
Ya haƙuri. Allah zai rufa asiri.
Haka kurin. Ni da 'yata. Alaikum salamu wa alaikum salamu.
Wa alaikum salam.
Na'am Maryam.
Ina wuni?
Yawa, sannu Maryam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Wallahi mama, kin ganni nan nima daga gurin Usman nake.
Ya kuka yi da shi?
Ai mama ki bari. Usman ni na je in bi shi ko irin ta ɗan siyasan nan ko zai gaya min inda Salma take ko ya bani labarin. Wallahi mama, baki ga yadda ya ta ci min mutunci ba. Gani nake ni Usman in nan kwata-kwata kamar ma ya ɗan samu matsala.
Ba dole ya samu matsala ba Maryam. Haƙi wasa ne?
To gashi nan dai.
Kai, amma wannan yaro, wannan yaro ya saka ni a cikin masifa da bala'i.
To Allah ya rufe asirin al'amarin.
Allah ka kawo mana mafita.
Amin ya Allah.
Shikenan Maryam, Fatima, kun yi iyayenku, Allah ya muku albarka. An be shi ta lallami, an be shi ta lislama, ya ƙi ya faɗi gaskiya. Tunda abin da hukuma, gaskiyar magana, tunda an yi ta laluma ya ƙi ji, to ya kamata tilas ne mu haɗa shi da hukuma. Tunda ita hukuma uban kowa ce. Allah kuma zai bi min hakkina.
Insha Allah.
Ku kuma Allah ya muku albarka. Allah ya duba ku.
Ki duba ki ga gaba ɗaya yadda kika bi kika rame. Ki dinga cin abinci ko abu kaɗan ne ki dinga samu kina ci.
Maryam, ba za ki gane ba, ban iya cin komai ba, ban iya cin komai ba, ko ruwa na ɗauko. Salma nake tuna, Usman ya cutar da ni, ya cutar da rayuwata.
Ki yi
Allah sai ya saka min, ba da zan yara na bai kyauta mu. Kullum a cikin wannan masifan nake kwana nake tashi.
Ki yi haƙuri. Allah ya Ki yi haƙuri.
Ki haƙuri. Haƙuri zaki.
Ki yi haƙuri, Allah ya bayyana.
Wallahi na yi iyayina, na yi iyayina in daure, na kasa daurewa.
Ki yi haƙuri.
Ki haƙuri.
Allah ya bayyana
Shikenan, na gode, Allah ya muku albarka, na gode, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya duba ku, na gode muku, na gode.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, mu je.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi.
Har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka basu. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu magani ɗo'on Allah lami da hinde idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Ngurore. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba. Muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu, idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Usman, sannu.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
Muna lafiya.
Ba gajiya.
Masha Allah.
Usman, gunka na zo.
To Hajiya, mu shiga mana.
A'a, ba sai mun shiga daga ciki ba. Zuwa ne dama in gaya maka maganar yarinyar nan Salma.
To.
Ca ne me zai hana yanzu kawai ka abin da duk Allah ya hore maka ka zo sai a yi auren a gama.
To Hajiya, ni da yaushe ma zan yi aure, ni da nake idda yanzu.
Idda kuma?
Eh.
Wace irin idda?
Idda mana.
Haba Usman. Namiji waye gaya ma, wani malamin ne ya gaya ma namiji yana?
Malaman mu ai kowa da malaminsa, kuma kowa da fatawar da zai je i karɓa, tunda abin ya kasu. Shi dai addini ɗaya ne, amma kuma fatawoyi na wasu malaman daban. Kowa da fatawar malamin da yake ganin ya yadda daga ingancin fatawarsa.
Ni malami na ya gaya min fatawa ya bani ta namiji zai iya idda, kuma na yadda, na gamsu da karatunsa. Kuma me, ki je ki duba kitabu Dumuji ko kitabun Ra'asa, duk za ki samu irin wannan, ko Hamdiri, ba za ki rasa shi ba.
To, yanzu dai
Na Imamul Munzalin Yammani, Sammanin Isuhun Fatuhu, akwai wannan.
To, tunda Allah ya sa kai dai ka gama karanta su. Ni ilimi na bai kai nan din ba, ni dai ga abin da nake roƙo, ka zo mu je a ɗaura, shikenan ku kama.
Hajiya, ai ba zai taɓa yiwuwa ba mutumin da yake idda ya aure, ba zai yiwu ba. Kuma wannan duk maganar da kike yi, hajiya, ku ƙara samun wasu wani tunanin akai. Babu yadda za a ce yakku ni tana hannuna, ai cin amana ne. Komai za ka yi a duniya ka zauna lafiya, banda cin amana.
Usman.
Na'am.
Dan Allah, dan Annabi Usman, dan Allah na roƙe ka, ka ji tsoron Allah, ka dubi daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da 'yata Usman.
Hajiya, bari in gaya miki wani abu. Attaqawa hahu na tsoron Allah a zuciya yake. Kuma na fahimce ki, duk maganar da zan gaya miki ba za ki yadda ba. Yarki ba ta hannuna, kuma ban san inda yarki take ba.
Wallahi tana hannunka, na rantsa da girman Allah 'yata tana hannunka, Allah sai ka fito min da 'yata.
Wallahi yarku ba ta guri na.
Menene haka kake?
Tsakanina da Allah, to ai kuka kika zo zaki min. Kuma ni ma kukan nan na iya shi. Kira ce ni da girman Allah idan yanki tana waje na. Tun da ke kin fi kowa iya kuka, ni ba ni da hawayen kuka. Ku zo ku kala min sharri, ba wanda ya kalli maraici na. Ina maraya, ba ni da uwa, ba ni da uba.
Wallahi sai in shiga in duba ƙarshen ta tana cikin.
Zo ki shiga ki duba.
Da girman
Ki shiga ki je, shiga cikin gidan. Ki shi ai akwai kare. Shiga. Eh, ki shiga, ai akwai kare. Ki shiga mana. Ki shiga mana, ƙarya zan miki.
Usman, Allah ya saka min abin da kai min, Allah ya saka min.
Ni ma Allah ya saka min sharrin da kuka yi min. Sharrin da kuka yi min, ni ma Allah ya saka min.
Ka cutar da ni, ka cutar da rayuwar yata, wallahi ba zan yafe maka ba, na rantsa da girman Allah sai mun tsaya ranar gobe
Ni ma sai mun tsaya. In kin tsaya ni ma zan tsaya. Eh, in kin tsaya a lahiran ni ma zan tsaya. Ai Allah yana bayan mai gaskiya, kuma Allah na ɓarawo ne kuma na mai kaya ne. Ga wannan ɓarawo ne.
Kai ne ɓarawan, kai ne ɓarawan da ka sace zuciyar ya.
Ke kuma ke ce mai kayan.
Wallahi Allah ni dai ba zan yafe maka ba, na tafi na baka da Allah, kuma hukuma za ta shigo cikin al'amarin.
Ta masu tsayuwar da yawa wanda za su tsaya. Wallahi wani ma an ce ya tsaya, wallahi ba da kafar da zai tsaya saboda irin abubuwan da ya kunzuma. Ga sanan muna kallon su da biran ₦10 za su zana su labci kuɗin ƙasa, su kwashi kuɗin ƙasa su ɓoye. Duk ga mutane nan a asibiti ba magani, sai mutuwa ake yi, ga ƙishirwa ga yunwa, amma ka samu wani ƙunzugurin ɓarawan ya kwashe kuɗin ƙasa. Kuje wallahi ranar lahira wani ma an ce ya tsaya ba zai tsaya ba. Wallahi idan mala'iku suka rinka ɗirka ku jahannama, sai dai kaga an samu wani sanatan pap jahannama, sai ga an samu wani ministan pap naru, sai ga an samu wani gwamnan pap hawuya, sai a samu wani shugaban majalisa, sai dai kaga an mai haka pap ta ƙeya a ce nari.
Za ta bi ma mai kunnen kashi, duniya za ta koya ma.
Usman, na fahimci baka da mutunci. Duk inda nake yarinyar nan take kamata ka fito da ita. Tunda na fuskanci ta tubure ta ce sai kai. Kuma duk abin da nake zargi ya tabbata a gare ka.
Na me?
Yarinyar nan tana gurinka.
Wace irin magana kake?
Kamar yadda nake gaya maka.
To ainihin tun lokacin da kuka ce mun in rabu da yarinyar ku, ban ƙara zuwa gurinta ba tunda ba a yin dole. Kuma barin gaya ma wani abu, ni tun da muka rabu da matata yau kusan wata 6 kenan, idda nake, ba inda nake fita, ina gida a zaune ina idda.
Kai kai ka kare na mun hankali.
wanda ke
Idda kuma? Idda ba mata ne suke yi ba?
To namiji shi ma ba zai yi alhinin idda ba na zama na haƙuri na rashin aure?
Gaskiya na fahimci baka san me kake ba. To kuma zan je sanar da hukuma dukkanin abin da ya kamata a yi ma, zan ɗauka action akan ka.
Dan Allah dan Annabi ka je ka sanar da ihu. Karewar hukuma zuwa za ka yi ka gaya wa ihu, ko ka tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ka je ka kai ƙarata, ko ka tafi Supreme Court, ko ka tafi kotun Allah ya isa Abuja ka je ka samu su, ka je ka gaya musu.
Tunda ni dai ba ban ɗauki kanwar ku ba. Ba abin da ya haɗa ni da ita, ba wata alama da ta nuna ƴar uwarka tana nan. Kuma na gaya muku inda nake, ba inda nake zuwa.
Gaskiya ni na fahimci uwa kana da matsalar ƙwaƙwalwa.
To
ni abin da ya fahimta, ai mata ne suke idda.
Kai kaga haka, kai fahimtar ka ce haka, ni kuma fahimta ta ce haka. Dama fahimta fuska. Kuma da kake yin wannan maganar, ai kaga in ma ka ɗauken a mai lissafi kanka ka ɗaukarwa, in ka ɗauke ni a marar lissafi kanka ka ɗaukarwa. Ba abin da imin zafi da rayuwar wani, duk abin da mutum i fuskance, in duk a yadda ka ɗauke ni kai haka nake. Ko me?
To zan yi maganin ka.
Dan Allah Dan Allah ba magani na za ka yi ba, ka yi cutata.
zan sanar da hukuma, zan yi maganin ka. Usman, ni kake nuna?
Waye kai?
Ni kake nuna?
Waye kai? Babanmu ne kai?
Zan yi maganin ka.
Ba wanda ya isa.
Zan yi maganin ka.
Me kai isa kai mun? Ka zo duk ka ɓata min lokaci na, ka zo ka min hayaniya marar amfani. Da mai jego da mai takaba da mai idda ba a so su yi magana. Yanzu gashi ka lalata min iddata, sai na kuma ɗaukar ta wata 3. Allah ya sawaƙe. Zaman iddan ma yanzu da me zan ba a san mai idda ya magana, ka je Allah ya isa wata 3 da zan ƙara yin zaman idda.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafe da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maradi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za kai balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka je gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Lamura.
To, officer.
Eh, ina jin ka.
Dama kan wannan magana ce. Duk abin da za mu yi don mu fahimci inda yarinyar nan ta dosa, mun ga abin ya fi ƙarfin mu. Sai na ga to ni kuma ban da kowa in ba kai ba. Dole sai abin na danganta shi da hukuma. Shi yasa na ce to Brian kira kan sanar da kai wannan lamari abin da yake faruwa.
Gaskiya ne abokina, kuma na ji maganar ka. So ka san aikin ɗan sanda ba maganar waje ba ce.
Gaskiya ne.
Dole sai mun kai abin nan ga division. Duk da za a yi, ina ganin yanzu kawai mu je division. A rubuta statement, daga nan za a ba mu umarni kawai mu je mu da shi.
To shikenan, alhamdulillah. To hakan ya kamata a yi.
Dama wannan ba wani abu.
To shikenan, ai ba matsala. Allah dai kyauta. Officer,
Yes, sir. Okay. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Ah, su 'yan nefan nan ba su da haƙuri. Ina wutar take barantana a zo karɓar.
Officer, shine wannan.
Mai gida, ka san wannan bawan Allah?
Eh, na san shi. Lafiya? Yaya?
So ya yi ƙararka ne akan 'yar uwarsa da ta ɓata, to yanzu ana tuhumar ka. Ni daga nan Ningi Division ake neman ka. Akan an daɗe ba ganta ba, ana zargin tana hannunka.
Ita yarinyar?
Eh.
To ku zo ku shiga ku duba gidan. Ni gidan nan ma ba kowa a ciki, amma za ku iya zuwa ku shiga dan kanku ku je ku duba ta. In kuna tunanin ko na ajiye wani anan. Ni barin gaya muku wani abu, wallahi yalla bai san da aka yi yunwa ma wallahi ban ci fara ba. Ai ba daidai bane. Barin gaya ma, wallahi ni ba wani dalili da zai sa zan ajiye mace ba muharrama ta ba, ba matata ba, ta ƙara mun me musifar. Duk abin da ba halalin ka bane ai musifa ce. Allah ya kiyashe mu taɓewa. Ai shi yasa kullum a rayuwa ake cewa Allah ka kiyashe mu taɓewa. Wallahi amma ni ba zan ce muku ƙala ba, ko kuwa saboda dokin mai baki ya fi gudu. Kuma a ƙa'ida ma ƙarƙari iya abin da alƙali ya iya iman aka kai ka ƙara gurin alƙali, shikenan sai a ce ana zargin ka da kaza, sai i rubuta saciwar, sai a je a kai ka inda za ya kamata a nemo ka, a je a kai maka ka saka hannu, sai ka tafi gurin alkali, sai alkali isacin ɗinka. Kuma kowa ya kai baka fi ƙarfin alkali ba, ko shugaban ƙasa a ƙarƙashin doka ike ta shari'a ta alkali. In banda yanzu da muke ganin constitution yana nema ta juya. Ku zo ku shiga ku duba da kanku, shine kawai.
Ka gane, ana zargin ka ne akan yarinyar nan tana hannunka. Amma ni shawarar da nake baka tun kafin mu tafi, yarinyar nan abin da nake so da kai, idan tana gurinka ka fito mana da ita mu tafi da ita salin alin, kar ka ba mu wahala, kar ka ba shari'a.
To yalla bai, wani division ne?
Ningi Division.
To shikenan, ba matsala. Zan zo.
Ai ba magana za ka zo. Ai ba koya mana aiki za ka yi. Dole yanzu za ka wuce mu tafi da kai.
To yalla bai, ai ba magana
Kar ka yi mana gardama. Dole za ka wuce, in kuma kana so mu ɗauke ka akan nema sai mu ɗauke ka.
A to ai a dokar ɗan sanda baya ɗaukar mutum aka. A dokar police kaga ba cin mutunci ba musgunawa, lallaba ɗan adam ake. In aka lallaba aka je, mun san komai aikin police ɗin nan, za a lallaba ka salin alin a riƙa ai ba komai mu je, kar ka damu ba matsala. Ana zuwa sai a canza magana. Na san aikin, ba wani abu da za ni dai. Amma maganar da kake ka cicciɓe ni, ai a dokar police ba a cicciɓar ɗan adam. Sai dai idan kisan kan kai a sa ma ankwa, don ko bashi ne ba a sa mutum ankwa a tafi da shi. Shine aikin ta salin alin za a tafi da ni. In ma na ce ba zan tafi ba, ba dokar da ta ce a ɗauke ni ta ƙarfin tuwo a tafi da ni a dokar police ɗin, a aikin police ɗin, a constitution ɗin ba dokar da ta ce a ɗauki mutum ta ƙarfin tuwo a tafi da shi, babu dokar, tunda ba kisan kai ne ba, zargi ne, shine dokar.
Ya isa mai gida, yanzu ba nan za mu yi magana ba, za ka wuce mu je.
To ina da uzuri, tunda yanzu kaga zan ka je in ɗauki yara in kai su makaranta.
Ka wuce mu je, mu a hankali za mu tafi, ba wanda ya san wani abu.
To ina zuwa. Ai ka san dai nan gidana ne, ba guduwa zan ba, ba inda zan je, ba haurewa zan ba. Ina zuwa.
In kan ma gudu ma za mu shigo ciki ne. Doka ta ba mu izini mu shiga har gida mu kamo mai laifi. To, ka fito ko?
Eh, na fito.
Za mu je nan gida bishan.
To mu je, bismillah. Da Allah yara, duk wanda ya zo nema na, ma'aikata ne suka zo suka tafi da ni. Ka san bayani yana da daɗi. Menin gidi bishin. Saboda haka ku zama shaida. Duk abin da ya same ni, in dai aka keta min haddina, to wallahi zan yi petition.
Wallahi sai na petition.
Kana ji, ka kwantar da hankalin.
A gaskiya na gaya muku.
Kai
wallahi aka ci mutunci na. I'm telling you, aka ci mutunci na. Wallahi zan petition.
Kwantar da tanzoma kake yi.
I'm telling you, wallahi.
Wannan abu
Are you sure? I'm telling you, wallahi.
Ba za ka fi minti
Wallahi, wallahi, I'm telling you. Wallahi. Ba ta sandal. A ci mutunci na. Ka ce wai kuma ni da aka ci mutunci aka zo har gida.
Kwantar da hankalinka, ba abin da Minti 5 ma ba
A zo a ci zarafi na. Wannan me ake da irin wannan? Haba, ba ta sandal.
Ai ta hukumar 'yan sanda kwantar da hankali.
A ni ba abin da zaka gayan, yalla bai. An riga an ci mutunci na. An riga an ci mutunci An ci mutunci na.
Da kamala a jikinka da komai. Ba wanda ya sai ci mutuncin.
Wallahi kana zuwa kana taba ni zan rungumi mota. Kana taba ni zan rungumi motar nan. In ya so idan ka taba ni zan rungumi mota. Wallahi da ka taba ni. Kana taba ni zan rungumi mota. In ya so idan na rungumi mota, mota ta tamfatse ni, kaga ka yi ta aikin ka. Kuma ba harkar aikin police ta ce ba. Harkar police ba kokawa ba ce, ba rigima ba ce, ba hayaniya ba ce. In ya so ko in mota ta tamfatse ni kai kaga za ka yi asarar kakinka. In ya so ni kuma na zama ignorance. Kana taba ni. Ku zo din. Wallahi kuna taba ni. Kuna taba ni, ku zo ku taba ni.
Tambaye ka, wannan mutumin kansa ɗaya gogo ɗauko ni.
Anya ku ba yana da
To yanzu in na bi shi mota
Ko me ku faɗa? Ko me ku faɗa?
Ina tunani Kan bi shi mota ta kaɗe shi, kaga ya jaza mun. Ni ina aiki na ne with seriously. Ka gane ko?
Ku tawo din ku gani. Ai ga mota nan. Ga mota nan.
Anya ba shi da matsala kuwa?
Rungumi motar nan. Ku zo ku yi mun, ku zo ku yi mun abin da za ku yi mun. Ga abin da za ku yi ku yi. Ku zo ku yi abin da za ku yi. Ƙarya ne. A zo a yi mun ɗin. Eh, ku zo ku riƙe ni. In kashe kaina. In ya so in kashe kaina in zama ignorant. Ku biyo ni.
To yanzu ofisa. Ofisa, wai yanzu ya zai ne? Ka gare mutumin nan ya walar da mu.
Wato kana ji?
Na'am.
Ai na karance shi ne kamar kansa da motsi. Ka gane? Ni ɗan sanda ne kuma na san aiki. Ba zan bi shi da gudu ba yanda yake gudu. Idan na bi shi mota ta kaɗe shi, kaga zai jaza min matsala. Ko ba haka ba? To yanzu ina son ne na bar shi ne zuwa kwana 2. Amma duk inda yake zan bi shi ne a tsanake, ka gane ko? A salin alin za mu kama shi. Sannan abin da doka ta yanke kai ma za ka ji daga baya. Eh, insha Allah kawai kwantar da hankalinka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Au, Alhaji.
Au, ashe kina can?
Eh, na Ina ban ɗaki.
ɗauka ma kina ciki?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya aka ji?
Na gudanar da dukkanin abin da ya kamata.
To.
Na je na sanar da hukuma.
To.
Kuma na ɗauka hukuma mun ɗauka mun je har gidansa mun kamo shi. Amma mun taho akan hanya inda za mu kai shi.
Eh.
Sai ya suɓuce ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya gudu?
Ya gudu.
To yanzu ya za a yi kuma?
Kwantar da hankalinki. Sun ce dukkanin binciken da za su yi da inda za su kama shi za su yi tunda sun ido biyu da hukuma.
Yawwa.
Insha Allah.
To Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni.
Kuma ya ce in kwantar da hankalina.
Yawwa.
Tunda Allah ya sa sun ido biyu, duk inda za su wani gudu tudu wani gangare za su yi duk inda za su yi su kama shi. Bi iznillahi ta'ala.
Allah ya nufe su.
Amin ya Allah.
Nufe su. Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Na gode. Allah ƙara zumunci.
Amin saboda Amin ya Allah.
Allah ƙara zumunci.
In Allah yadda.
To na gode.
In Allah yadda.
Na gode.
Kwantar da hankalinki ba wani abu. Kamar an kama shi ne a hannu insha Allah.
To.
Insha Allah.
Allah ka ba da nasara. Na gode.
Ya Allah.
Allah saka da alheri. Bari in ci gaba in yi alwala kuma in tafi in shaida Allah.